بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على البشير النذير المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya da yabo ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Na neman siran Allah da amincinsa su tabbata bisa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi gurabunsa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wata sabuwan shiri na koyar da Alkur'ani. Koyar da Alkur'ani wani shiri ne da Gaskiya TV take kawo muku kowace sati, kwanaki 3 a cikin sati, ba don komi ba domin mu rabanta da koyon Alkur'ani, mu kuma a ce a waye gari mu kuma in mun doki littattaf, mun doki Kur'ananmu, za mu iya karantawa yanda ya kamata, kuma yanda za mu karanta irin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbansa har ya kai gare mu. Wancan zamanmu mun kwana ne ko mun yi kari karatunmu ne daidai ga inda mun ka ajiye hukumci na biyu a cikin hukumce-hukumcen nunu sakina da kuma tanwin. Kamar yadda kullum nake maimaitawa ga wanda yau zai fara bibiyanmu, idan an ka ce nunu sakina da tanwin, ita ce wata nunun wanda sukun ke kanta. Tanwin kuwa ita ce fataha guda biyu da ke jere da kasira biyu da damma biyu. Wannan ita ce abin da ake ce ma at-tanwin. Ɗayan fathatani da kasiratani da kuma dammatan, waɗanda su ake ce ma at-tanwin. An hada at-tanwin ɗin nan da nunu sakina ne saboda at-tanwin kanta, wurin bayanin at-tanwin, ita ce wata nunun sakina da ake ji a wurin hurtawa amma ba wurin rubutawa ba, a ƙarshen kalima, an, in, un. Wannan nunu sakinan da ke ciki shi sa an ka danganta at-tanwin da nunu sakina a cikin hukunci ɗaya. To a cikin karatun Alkur'ani da nunu sakina da tanwinin suna da wa'insu hukumce-hukumce guda huɗu, wanda mun yi hukunci na ɗaya, ita ce al-izhar, shine ka bayyanar da nunu sakinan ko kuwa tanwin, sa'annan kuma ka bayyanar da harafi na izhar, wadda mun yi bayanin haruffan larabci wadda ake ce ma al-huruful hija'iyya. Wa'anga haruffa na larabci, hukumci na izhar ta ɗauki haruffa guda shida, sa'annan kuma al-idgham shine ita ce hukumci na biyu, ita kuma ta doki haruffa guda shida. Wannan ta doki shida, wannan kuma ta doki shida, ma'ana 12 kenan an ka cire a cikin haruffa na larabci ko kuma na hija'iyya. Ita izhar, kamar yadda na yi bayani, ita ce ka bayyanar da nunu sakina, sa'annan kuma ka bayyanar da harfin izhar. Misali, kamar ka ce min indillah, min indillah, kaga min ka bayyanar da nunu sakina n, sa'annan ka kuma kawo ainun ka bayyanar da ita. Kowanne na saye sayuwan kanta ne, ba a shigar da wata a cikin wata ba. Sai ka ce min indillah, ko kuma ka ce an'amta alaihim, siratal ladhina an'amta alaihim. Kaga ka ce an, ka kuma ce amta alaihim. Sa'annan da sauran dai misalai ga wa'annan haruffa guda shida wanda za ka hada su a cikin kalima ɗaya, wanda za ka hada a farkon haruffa a cikin wannan magana ko kuma baiti. Akhi haka ilman hadhahu ghairu khasirin.
Alhamza, sa'annan da kha'un, sa'annan da ainun da ghainun, da kuma ainun da kha, sa'annan da ha'un da ainun da ghainun, sa'annan guda shidan nan dai, alhamza wal ha, sa'annan da ainun wal ainu wal ghain, sa'annan wal ha'u wal kha, ha'un da kha'un, waɗanda kuma ana kiran wayan ga harufa al-huruful halqiyya. Shi yasa wani littafi na tajwidi zaka ga an ce al-izharul halqi, domin akwai al-izharul shafawi, akwai kuma al-izharul mutlaq. Domin al-izharul halqi, me yasa ake bayyanar da nunun sakina sa'annan a bayyanar da kuma harfin izharin? Domin ita huruful halq tana fitowa ne daga farkon makoshi zuwa ƙarshe, daga sama nan zuwa kasa, nan ne ake samun wa'annan haruffa guda shida na fita. To in dai kuwa wurin za ta fita, sai kuma nunu sakina, nun tana fita ne ta a tarafin lisan, ma'ana bakin halshi a nan za ka daga sama ta daidai har ta taba akori, ma'ana mafitan hakori, wurin nunun ke fita. In dai nunun ta fita a wurin, sai a hada, domin duba inda nunun ke fita ta nisa ta baki bakin halshi, sa'annan wa'anga harufa kuma na fita ta ƙasa na halshi, ma'ana farko farkon inda halshi ke farawa, ma'ana ta daidai makoshi kenan. Saboda akwai tazara, akwai nisa tsakanin su, abinda ya sa kenan baka iya ka hada su, baka iya ka shigar da nunu sakina a cikin wa'annan harufa, shi ka bayyanar da nunu sakinan, ka kuma bayyanar da harfin izhar. Amma sauran harufan duka zaka ga mafitanta da nunun nan tana kusa da juna, shi yasa za a iya a ɓoye, za a iya a juya, za a iya kuma a shigar da ita a cikin juna, kamar yadda muke gani a cikin idgham da muka koya a baya. Sa'annan mun koyo al-idgham, ita ce hukunci na biyu. Muna maimaitawa ne saboda karatun Alkur'ani, duk abin da ka koyu dole ne ko da wani lokaci ka yi ta practicing shi, ma'ana ka yi ta koyuwa, kana kwaikwayo domin ya yi sauƙi a wurin fari a harshenka. Kamar yadda Imam Ibn al-Jazari ke cewa ba abin da ke tsakanin mutum da barin aikata aiki da tajwidi fashe dai kawai halshinka ne kake jarrabtawa, kake kowane lokaci kana faman faɗi. Kuma ita tajwidi jama'a, aiki da tajwidi fardu aini ne, ma'ana farilla ne na karan akan kowa wanda ya nufi karanta Alkur'ani, aiki da ita. Domin akwai ilimin sanin ilimin tajwidi daban, sannan akwai aiki da tajwidi. Sanin ilimin tajwidi, ka san kaza, ka san wannan, ka san wannan, shi fardu kifaya ne. In wa'yansu sun je sun koyu, sai su zo su koyar. Amma sanin karanta Kur'anin akan hanyar tajwidi, duk wanda zai karanta Alkur'ani sai ka karanta shi aka, domin Allah ya hore mu da karatun Alkur'ani, jeranta tsarin karatun Alkur'ani, inda Allah ke ce mana a cikin Suratul Muzammil: ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, yace aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Kaga nan Allah ya hore mu da cewa yana horon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa khitabin zuwa ga manzon Allah ne, amma ibran abinda ake nufi, abin lura a ciki shine ya mamaye dukkan al'umman manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga wanda ya nufi karatun Alkur'ani. Kai kuwa musulmi ba za ka iya rayuwa ba fashe ka karanta Alkur'ani, domin yin sallah, sallanka ba za ta karbu ba shi ka karanta Fatihatul Kitab, wanda yake rukuni ne a cikin sallah. To idan kuwa baka iya karanta karatun Alkur'ani ba, ko baka san tajwidi ba, ta kaka zaka karanta Alkur'ani? Kaga zaka zo kana karanta Alkur'ani, madadin ka samu lada, sai kuma wani abu daban ne. Allah ya mana kariya. Shi yasa muna jan hankalin kawunanmu da kuma 'yan uwayenmu da iyayenmu da ke gida, a yi ƙoƙari a mai da hankali a wurin koyon Alkur'ani domin mu sira tare ko kuma mu rabanta da ladan da ke cikin karatun Alkur'ani.
To hukunci na biyu, kamar da muka faɗi, ita ce al-idgham, ka shigar da nunu sakinan ko kuwa tanwinin a cikin harfin idgham, wadda ita kuma harfa ne guda shida wanda zaka hada a cikin kalima ɗaya, ka ce mata yarmaluna, ya'un da ra'un da mimun da lamun da wawun da nunun, za ta cika harufa guda shida. Wayannan harufa guda shida kuma mun yi bayanin cewa harufa guda huɗu ta ana gunguni a wurin fadinta, mana a yayin da zaka shigar da nunun nan a cikin harafin, sai ka hada da gunna, wanda ita ce wani murya da ke fitowa a hanci, wannan ita ce gunna. To za a hada da gunna, harufa guda huɗu a cikin harufa na idgham take tafiye da gunna, sannan harufa biyu ba ta tafiye da gunna, wanda ita ce lamun da ra'un. To a taƙaice wannan shine inda mun ka kwana a karatuttuka da mun ka yi. Ina ƙoƙarin kawowa ne saboda hukumce-hukumcen nunu sakina da tanwin tana da muhimmanci ƙwarai a cikin karatun Alkur'ani, saboda ba ka karanta aya wurin huɗu biyar fashe ka iski ɗaya ko biyu a cikin wayannan hukumce-hukumce. Saboda shi muka sawaita muka yi sokaci domin a yi bayani a kai, domin mu duka mu fahimci abin da wa'annan hukumce-hukumcen take faɗi. To yau za mu je kan hukumci na uku, wanda ake yi mata sunan al-iqlab. Al-iqlab a larabce ko a cikin larabci, abin nufi da al-iqlab ita ce ka juya wani abu gabarin fuskanta da an kasanta. Ma'ana cikin tafin hannunka nan, da zarin ka juya wannan ba tafin hannu da an ka sani ba ne, so idan ka juya to lokacin ba a kira tafin hannu, sai ya zamanto wani abu daban, za a kira bayan hannu. Ma'anan ka yi iqlab, ka kallaba kaffinka, ma'ana hannunka, tafin hannunka ka juya kenan. Kamar yadda Larabawa ke cewa qallabtu shay, na juya wani abu, ai idza hawwaltahu, lokacin da ka juya wannan abin daga barin fuskan da an kasanta zuwa ga wani huska daban. Amma idan ka zo wurin malumma na ilmin tajwidi, sun ka ce al-iqlab shine qalbu, ka juya qalbun nuni sakina aw tanwini miman mukhfa bi gunna. Wai shine ka juya nunu sakina ko kuwa tanwin, domin tanwinin kuma akwai nunu sakina ƙarshe a wurin faɗi. To ka juya nunu sakinan nan da tanwin ta fita fadinta ga nunun zuwa ga mimun boyayye wanda za a ji kuma da gunguni a ciki. Mana madadin ka ce shi ka ce akwai kuma gunna, domin daman mimun da nunun duka wata haruffa ne da ke fita da gunna, saboda mafitan wa'annan haruffa ba ka iya fita sai tare da khaishum. Khaishum kuma nan ne ma'ana cikin hanci, ramin hanci, wurin ne kuma har abin murya na gunna yake fita ko take fita. Shi sa idan an ka juya nunun zuwa mimun, in za ka faɗi nun, kaga za ka daga halshinka zuwa sama, iska ba za ta fito ta bakinka ba, ta hanci za ta fito, sai ka ce nun. Haka kuma mimun, ka rufe bakinka, mim. Wannan gunna da ke fita, dole gunna za ta saura a yayin da ka juya nunun nan zuwa ga mimun. Amma a wurin faɗi ba za a canza nunun ba, ta saura nunun, sai dai akwai alama da ake dorawa akan nunun domin a nuna ma a wurin rubutun Alkur'ani, domin a nuna mani da kai cewa wanga wurin an juya nunun nan zuwa ga mimun a wurin faɗi, amma a wurin rubutu nunun ke wurin. Me yasa ne haka ya haka kuwa? Saboda kusancin kusan mafitan wurin fitan nunun da ba'un. Ma'ana nunun, in za ka faɗi nun da ba, in za ka faɗi za yi wahala, don wannan na ta saman halshe, ma'ana ƙarshen halshe, wannan kuma na bakin lebo. In za ka faɗi ba'un sai ka rufe bakinka, ba ba. Yanzu da ba'un da nunun mafitansu ba ɗaya ba ne.
Za ka sha wahala wurin shigar da nunun cikin ba'un. Amma idan ka juya wannan nunun ta zamo mimun, daman mimun bakin ta saman lebo, haka kuma ba'un ta saman lebo yake fita, sai ka ce ba, ka kuma ce ma, kaga duka waje ɗaya ne mafitan. Sai sa idan za ka shigar da su a cikin juna ba za a sha wahala ba. To ma abin da ya sa an ka juya wannan nunun daga barin nunun zuwa mimun kenan, wanda yake nunun ce amma boyayya, wanda ba a gani a cikin rubutu, amma ana jinta a wurin hurtawa. Shi dai kamar da na faɗi, za mu nuna nan gaba, ana kawo mimun karama ce a dora akan nunun nan, amma ba a sa ma nunun kowane wasali. Haka kuma tanwin, ba a kawo fataha, in fatahatan ne ba a kawo fataha biyu, sai a kawo fataha ɗaya a wurin rubutun Alkur'ani. Kowane lokaci zaka ga tanwin ta zo, sai ba'un ya zo bayan tanwin, iqlab kenan. Iqlab na harafinta ɗaya ne, harafin iqlab da ya ce ita ba ta son wani damuwa, ta ce a'a, izhar ta doki shida, idgham ta doki shida, sai iqlab ta ce a ita ba ta son damuwa, za ta doki harfi ɗaya wadda ita ce ba'un. Kisa wurin faɗin ba'u, harfin iqlab ɗaya ce wanda ita ce ba'un. To ba'un, idan an ka samu ba'un bayan nunu sakina ko kuwa bayan tanwin a wurin rubutu, za ka ga nunu sakinan ba yi mata, ba sa mata wasali ba, sai a kawo mimun karama a dora akan nunun. Haka kuma tanwin, in fatahatain ne, in kasratain ne, in dammatain ne, ba a rubuta fatahatain, ba a rubuta kasratain, haka kuma ba a rubuta dammatain, sai a kawo in fatahatain ne a kawo fataha ɗaya, sai a kawo mimun a dora akan fataha. In kasratain ne sai a kawo kasira ɗaya, sai a kawo mimun a haje kusa da ita ƙarƙashin. Sa'annan in dammatain ne sai a kawo damma ɗaya, a kawo mimun karama a dora akan damma. Wannan yanda ake rubutawa, yanda zaka gani a cikin Alkur'ani mai girma kenan. Za mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo mun dora akan karatunmu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa ɗaya a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Barkanmu da sake dawowa jama'a. Har wa yau kuna tare da mu ne a Gaskiya TV akan shirinmu na koyar da Alkur'ani. Shiri ne da muke kawo muku kwanaki 3 a cikin sati domin mu koyo yadda ake karanta Alkur'ani tare. Kuna gidajenku ko muna gidajenmu, mu duka mu yi tarayya ko mu musharaka a cikin wannan alkhairi mai girma. Allah ya bamu ladan Alkur'ani. Wannan gidan talabishin kuma Allah ya kara mata albarka, wanda shi ne wanda ya assasa wannan gidan talabishin, shi kuma Allah ya biya masa bukatunsa da ma'aikata baki ɗaya. Har wa yau muna bayani ne akan hukumci na uku a cikin hukumce-hukumcen nunu sakina da tanwin, inda mun ka kai hukumci na uku wadda ake yi mata suna al-iqlab. Ma'ananta ita ce ka juya nunu sakinan nan ga madadin nunun ta koma mimun. Muka kuma yi bayani me yasa haka, saboda mafitan mimun nan Da mafitan harafin wannan iklab wanda ita ce ba'un nan mafita ɗaya ne. To lokacin nan sai a ɓoye mimun nan a cikin ba'un, sai a ɓoye mimun nan a cikin ba'un a wurin faɗi. To wannan ita ce abin da ake kira al-iqlab. Kuma kamar yadda na faɗi, harfinta ɗaya ne. Amma kuma gabanin mu samu iqlab ta haƙaƙu ko ta tabbatu yadda ake so, sai ababai guda uku an tabbatar da wa'insu mataki guda uku. Na farko shine ka juya nunu sakina ko kuwa tanwinin nan ta zamanto mim, ma'ana mim tsantsa, ba a jin nunun a ciki, amma a wurin faɗi ba a wurin rubutu ba, kamar yadda na yi bayani. Sa'annan lamari na biyu shine ka ɓoye mimun nan a cikin ba'un, kamar yadda za ka ɓoye, za ka shigar da, domin ka duba akwai kusanci a wurin idgham da kuma iqlab, haka kuma akwai kusanci wurin izhar da iqlab, haka kuma akwai kusanci wurin ikhfa da iqlab. Ma'ana iqlab ita ce wanda take saka-saka, tana akwai kusanci tsakaninta da idgham. Domin menene idghamin a wurin ikhfa? Shine zaka hada mimun nan da nunun a waje, mimun nan da nunun ta zamo harfi ɗaya, ka juya ta. Sa'annan ka hada mimun nan da ba'un, ka ɓoye ta a cikin ba'un. In mun ka kawo misalai ya kwanta a gane. Na ƙarshe shine ka bayyanar da gunna. Kagan izhar ya zo, shine izharul gunna, ma'ana ka bayyanar da wannan gunguni a cikin, a lokacin da kake ɓoye mimun nan a cikin ba'un, sai ka kuma bayyanar da ikhfa a ciki, domin sifa mimun na da sifa na gunna wanda yake ba na nunun ba, domin lokacin ka musanya nunun ta zamo mimun, haka kuma ka musanya tanwin ta zamo mimun. Za ka gani a cikin, kamar da na bayani a cikin rubutu na Alkur'ani, ayoyin Alkur'ani, duk lokacin da irin wanga ya faru, nunu sakina ta zo, sai bayan nunu sakina an ka samu harafi na ba'un wanda ita ce harafi ɗaya tilo na iqlab, sai kaga an kawo mimun an dora akan nunun, mimun karama haka akan nunun, ba a sama nunun wasali. Sa'annan kuma in ta zo akan tanwini ne, sai a kawo mimun a dora akan fataha ɗaya ko kuma kasira ɗaya ko damma ɗaya, sai ta saya madadin wannan. Kuma alama ne da ke nuna mani da kai ka gane cewa nan ga akwai iqla a wurin, mana akwai zaka musanya nunun nan, nunun sakinan, ko zaka musanya tanwinin ta koma ba mimun. Yanda kuma ake faɗin, ake hurta ta, malumma sun kari juna, malumman tajwidi an yi saɓani a ciki. Wa'insu malumman na ga cewa a wurin hurtawa, saboda mafitanta ɗaya ne, to sai ka bar a samu wani akwai rami kaɗan saka, kaka hada lebun nan ba, ka bar kamar dai za ka hada amma kaka gama. Ka yi misali kamar ayan nan a cikin Suratul Alaq, lanasfa'an bin nasiya, lanasfa'an, kaka ce kaka hada, sai ka bar akwai alamun inda iska zai fita kaɗan a cikin bakinka, amma mafi girman inda murya za ta fita ita ce a hanci. Ka dan bar bakin ka buɗe kaɗan, amma ba ka bar murya ta fito daga wurin. Sai ka ce lanasfa'an an bin nasiya. Wannan bin nasiya, wannan wa'insu malumma na ga haka za ka yi, amma mafi ingancin zance wanda yake malami wanda yake shahararre ne na Alkur'ani a wannan zamanin, wanda yake shi kuma ya shawarci, ya yi tambaya, ya bibiyi a mazhabin malumma a wurin hurta wannan, wanda ake ce ma Dr. Ayman Rushdi Suwaid, ya ce shi ne ka rufe bakinka, ma'ana ka hada lanasfa'an bin nasiya, lanasfa'an. Ya ce domin lokacin da ka hada, lokacin ne murya na gunna za ta iya fitowa sosai a cikin hancinka, domin sharatin ɗaya, abu ɗaya da ke bar a samu iklab yadda ake so shine a bayyanar da gunna. Ya ce to idan ka buɗe bakin ko baka kulle bakinka ba, gunnan ba za ta iya bayyana yadda ake so ba. Wannan a taƙaice ita ce bayanai da ke kan al-iqlab.
Da muka hukunci na uku kenan. To sai mu zo wurin misalai. Da yake harfi ɗaya ne kuma iqlab kamar yadda izhar take ne, za a iya samun harfin iqlab da nunu sakina a cikin kalima ɗaya, ba laifi, ana iqlab, ana yin wannan. Sa'annan kuma za a iya samu a cikin kalima guda biyu. Saɓani da idgham, kamar yadda muka yi bayani, babban sharati na idgham shine a samu nunu sakinan na cikin wani kalima daban, sa'annan tanwin kuma a same ta cikin wani kalima daban. Amma idan an ka sami nunu sakina da tanwin, nunu sakina da harfin idgham a cikin kalima ɗaya, ba a kiranta idgham, sai a kira ta izharul mutlaq, wanda yake mun yi bayani a cikin wani zaman mu. Wannan kuma kalima ne, kalimomi ne guda huɗu kaɗai a cikin Alkur'ani, nunu sakina da harfin idgham wanda yake wawun da ya'un kuma kaɗai ne. Harfin idgham guda biyun ga da wawun da ya'un, ita kalimomi guda hudun sinwanun, qinwanun, bunyanun da kuma ad-dunya. Wa'yanga kalimomi guda huɗu ba a yin idgham a nan. Me yasa? Saboda an samu nunu sakina da harfin idgham a cikin kalima ɗaya. Amma in ka zo wurin izhar, sawa'an da an samu nunu sakina da harfin izhar a cikin kalima ɗaya, an yi izhar, kaman siratal ladhina an'amta alaihim. An ga nunu sakina, amta ainun ta zo a kalima ɗaya, amma ana izhar sai a ce siratal ladhina an'amta alaihim. Ana iya kuma samun a cikin kalima biyu, min indillah, min indillah, ga nunu sakina a kalima ɗaya, indillahi kuma kalima daban da take sayi kanta. Haka kuma iqlab da muke kai a yau, shi kuma za a iya samun harfin, ma'ana nunu sakinan da harfin iqlab wadda ita ce ba'un a kalima ɗaya, ana iya kuma samu a kalima biyu. Duka kowanne in an samu za a tabbatar da hukunci na iqlab akan wannan kaliman ko kuma akan wannan matsayin. Na farko, harfin iqlab da nunu sakina ta hadu a cikin kalima ɗaya, ma'ana nunu sakina da harfin iqlab a same ta a cikin kalima ɗaya, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin Suratul Humaza. Muna ƙoƙarin kawo surori da ke kasa kasa kasan nan saboda a iya ganewa da sauri, sai a doki wannan a ƙiyasta akan kowane inda za a samu a cikin Alkur'ani. Suratul Humaza, wailul likulli humazatin lumaza, aya na 4, Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana kalla la yunbadhanna fil hutama. Kaga la yunbadhanna, nunu sakina, lamun ya'un sai nun. Kaga nunu sakinan nan anan ba a sa mata sukun, sai a kawo mimun karama a dora akan nunun. In kana tare da alkur'aninka za ka iya buɗe Suratul Humaza aya na 4, za ka ga abin da nake faɗi. Za ka ga nunun ne, nunun nan an dora mimun karama a kai don a nuna maka cewa an musanya nunun nan ga barin nunun zuwa ga mimun, sai ka faɗi ta mimun. Madadin ka ce kalla layun bazanna, sai ka ce kalla layun bazanna, layun bazanna fil hutama. Wannan an samu nunu sakina da harfin iqlab a cikin kalima ɗaya. Sa'annan kuma in muka duba a cikin Alkur'ani mai girma, cikin Suratul Baqara, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce maqala ya Adamu anbi'uhum ko kuma anbi'uni. Wannan duka cikin Suratul Baqara za a samu wanga aya, aya na 31, anbi'uni, anbi'uni. Kaga nan ga nunu sakina ta zo a alif hamza a, sai nunu sakina ta zo nun. An asalin rubutun zaka ganta an bi'uni, amma a cikin karatun Alkur'ani saboda nunu ba'un ta zo bayan nunu sakina, sai a juya nunun nan madadin nunun ta koma mimun, sai ka ce an bi'uni.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Kaga nan Allah ya ce فقال أنبئوني، أنبئوني. Kaga nan ka juya nunun nan ta koma mimun, anbi'uni. Haka kuma kalla la yunbadhanna, haka za ake faɗi. Sa'annan nunu sakina da harfin iqlab a same ta a cikin kalima daban-daban guda biyu, inda Allah ke magana da mu a cikin Suratul Layl. Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana, ma'ana Suratul Layl aya na 8, Allah ya ce mana wa amma man bakhila wastaghna, wa amma man bakhila. Kaga man, asalin kaliman man bakhila, amma da yake Qur'ani ake karantawa, ka'ida na Alqur'ani a nan, hukuncin nunu sakina a nan, sai ka juya ta ta zamo mimun, ka ce wa amma man bakhila wastaghna. Sa'annan misali na ƙarshe a wurin tanwin, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin Suratul Mursalat, inda Allah ke cewa kulu washrabu hani'an bima, hani'an bima. Kaga hani'an, an da ya kamata ya zamanto a an bima, an bima, amma da yake ba'un ya ta zo bayan tanwin, sai a juya wannan fatahan nan, tanwinin, a mai da ita mimun, am kulu, kulu washrabu hani'an bima kuntum, hani'an bima, hani'an bima. Haka ake karanta ta, ba a cewa hani'an bima ba. Kaga nan in ka ce hani'an, ka juya nunun nan ta zama mimun, sa'annan kuma ka bayyanar da gunna a ciki, sai ka ce hani'an bima, ka kuma ɓoye mimun nan a cikin ba'un. Allah samu gane. To wannan a taƙaice ita ce abinda ake nufi da hukunci na uku na hukuncin iqlab, wadda harfi ɗaya ne idan ta zo bayan nunu sakina ko kuwa tanwin, sai ka juya harafin nan madadin nunu sakina, madadin tanwini, kamar da ita mimun, wanda yake zaka ɓoye ta a cikin ba'un, domin ba'un ita ce harfi ɗaya kawai na iqlab, wanda mun ka kawo misalai: wa amma man bakhila wastaghna kalla la yunbadhanna fil hutama kulu washrabu hani'an bima. Sa'annan kuma haka kuma sami'un basir, sami'un basir, ko kuma sami'an basira. Duka inda kaga ire-iren wa'anga tanwin, ba'un ta zo bayan ta, zaka juya madadin sami'an sai ka ce sami'an basira. Nan ga lokaci zai ba mu dama mu kawo shirinmu na yau, sai kuma in Allah ya kai mu sabon saduwanmu mun ci gaba da inda mun ka kwana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe hankulanmu, ya kara mana fahimta domin mu fahimci karatun Alkur'ani. Allah ya ba mu wannan lada baki ɗaya. Sa'annan kuma har wa yau, ku da kuke kallonmu, kuke sauraronmu, kuma kuke bibiya wannan karatu, Allah ya ba mu duka ladan karatun Alkur'ani, da kuma wannan bawan Allah da ya assasa mana wannan gidan talabishin ya ba musulmai, Allah ya biya masa bukatunsa baki ɗaya. Ma'aikata na wannan gidan talabishin, malumma da ake kawowa su yi karɓa da karatu, duka duka Allah ya biya musu bukatunsu, ya kiyaye su da kiyayewansa. هذا والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Gaskiya TV, samar da inganci.